لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي عباد الله بالتقوى. اتقوا الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واذكروه في سركم ونجواكم، فإن الله يعلم السر وأخفى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Ita ce wasiyar da Allah ya yi ma mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah ya ce mun yi wasiya ga waɗanda suke gabanin ga na farko da na ƙarshe kan cewa ku ji tsoron Allah. Idan kuka butulce, to abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. Allah shine wadatacce, abin yabo wanda ya cancanci yabo. Sannan mai riƙo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hanyarsa ita ce mafi miƙewar hanyoyi. Shiriyarsa da sunnarsa ita ce mafi cikar shiriya, kuma ita ce wasiyar da Allah ya mana. Allah ya ce idan kuka bi shi za ku shirya. Kuma Allah ya ce ka ce musu in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku kuma ya yafe muku zunubanku. Kuma Allah jalla wa'ala ya ce kuna da kyakkyawan abin koyi a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake yi imani da Allah da ranar lahira, kuma yake ambaton Allah ambato mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya cika addini da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya miƙar da tafarkin tauhidi wanda ya riga ya rididdige ya dakushe, ya buɗe zukata waɗanda suke rufaffu, ya buɗe kunnuwa kurame, ya sanya harsuna bebaye suka yi magana. Bai ɗauki ransa ba sai da ya miƙar da tafarkin Annabi Ibrahim, ya cika addini, ya cika mana ni'ima, ya kawo, ya zo da cikakkiyar shirya wanda Allah jalla wa'ala da kansa ya yabi wannan tafarki a cikin wasiyar da ya yi mana. Idan mutum ya yi tunani akan hanyar, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ga cikar hikima da cikar adalci da kamala ta dukkan abin da ɗan adam zai iya kawowa. Don haka babu mamaki yayin da waɗanda ma ba musulmi ba suka ƙidaya waɗanda suka fi kowa tasiri da yin da amfani ga bani adam a tarihinsa baki ɗaya, da suka ƙirga mutane 100 a duniya, farkon wanda suka sa shi ne Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin shaidar da Allah ya sanya masa a cikin mutanen ƙarshe, kamar a cikin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Irin shaidar da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya bashi, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ma ya bashi kafin ma ya roƙe shi. Ya ce alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka dhikrak. Mun yalwata ƙirjinka, mun ɗaukaka ambatonka. Wannan yana daga cikin ɗaukaka ambatonsa da Allah ya yi a cikin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Shi yasa ya ɓoye masa sunansa, ya sa masa suna Muhammad shayabo sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa yake yabansa, ana yabansa a ban ƙasa, ana yabansa a cikin samaniya, a cikin sammai. To idan ka duba shiryarsa, za a ganta shirya ce mafi cika. A babin tauhidi ya tsayar da kaɗaici da Allah, kaɗaita Allah a cikin bautarsa, kaɗaita Allah a cikin sifofinsa, kaɗaita Allah a cikin sunayensa, kaɗaita Allah a cikin allantarsa. Tauhidi wanda babu kamarsa, ya kiyaye shingen tauhidi, ya sanya ma tauhidi shinge, ya tsoratar, ya kawar, ya yi kasheji ga barin tafarkin da zai kawo wata gurɓata ga tauhidi ta hanyar shirka, kai hadda shirka wadda take ɓoyayya, wadda take ɓoyanta ya kai ya fi ɓuya bisa tururuwa baka Da take tafiya akan baƙin dutse a cikin duhun dare. Amma sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za mu tsira daga wannan ɓoyayyar shirka. Sannan in ka zo babin annabci, ya shiryar da mu ga tafarki wanda yake shine tsaka-tsaki, tsaka-tsaki tsakanin waɗanda suka ɗauki annabawa suka mayar da su, suka ba su sifar allanta kamar Nasara, da waɗanda suka rinka ƙaryata annabawa suna kakkashe su kamar Yahudawa. Ya sanya mu, ya kawo tauhidin da yake gaskata dukkan annabawa. Ya ce kada wani daga cikinku ya fifita ni hatta akan Annabi Yunus bin Matta, saboda kar ka ji cewar ya tafi ya bar mutanensa, ka ɗauka wannan tawaya ce akan annabcinsa. Ya ce kada ku fifita ni hatta akan Yunus bin Matta. Ya sanya annabawa dukkaninsu kamar ‘ya'ya ne, ‘ya'yan kishiya ne wanda mahaifinsu ɗaya, amma kowa da shari'arsa. To babu shiriya irin wannan shiriyar wadda take tsaka-tsaki. Idan ka zo babin tsarki, za ka same shi ya koya ma al'umma hanyar da za su tsarkaka, masu isa matuƙa wajen tsarki. Al'ummar musulmi duk inda suka je, albarkacin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zamanto masu tsafta, suka zamanto har wato fararen tufafi ya zamanto shine sifarsu. Ya ce sallallahu alaihi wasallam, mafificin tufafinku su ne farare, don haka ku sanya su kuma ku rinka yi ma matattunku likkafani da su. Babu al'umma da za ta kiyaye sanya fararen kaya sai al'umma mai tsafta, domin duk al'umma mara tsafta in suka sanya fararen kaya, ƙazantarsu za ta bayyana. Haka zalika idan ka zo babin ibada, ya zo mana da ibada wadda a al'ummomin da suka gabata annabawansu kawai aka san suna yi. Ibadar sallah ya zo da ita a mafi cikar ibada, ibada da ta ba mu damar yin gani da Allah, ibadar da ta ba mu damar mu fuskanci Allah. Muna faɗa mana yana faɗa mana, muna faɗa yana gaya mana. Idan muka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce bawana ya yi yabo a gare ni. Idan mutum ya ce arrahmanir rahim, Allah zai ce bawana ya yi kirarin ban girma a gare ni. Idan ya ce maliki yawmiddin, Allah zai ce bawana ya ɗaukaka ni. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce wannan tsakanina da bawana ne, kuma abin da bawana ya roƙa zan bashi. Idan ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah zai ce wannan na bawana ne, kuma abin da bawana ya tambaya na bashi. Babu wata al'umma da ta samu wannan mataki da wannan falala irin al'umman nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yi mana falala, idan muka zo muka yi sallan nan, mala'iku suna tare da mu, kuma ya sanya sahunmu irin sahun mala'iku. Babu wata al'umma da take da irin wannan sahu a cikin sallah. Ka duba waɗanda suke bauta a cikin majami'ai na Nasara da na Yahudawa, za ka kamanta sahunsu da yadda musulmi suke yin sahu. Ka duba ka ga yadda ake kawo mana hoton ɗakin Allah Ka'aba yayin da musulmi suke sallah. Ka duba irin sakinar da take nan wajen, kai ka san wannan yayi kama da halin mala'iku. Wannan irin albarka duk da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin shekara 23 kawai. Kuma ya sanya mana ibada ba mai sanya gundura ba, ba mai wuce gona da iri ba. Ya ce idan za ku yi ibada ta nafila, ku ɗauki daidai gwargwadon abin da za ku iya ɗauka, domin Allah ba zai daina ba ku lada ba sai kun yanke kun daina aiki. A cikin babin zikiri ya koya mana lafuzzan zikiri waɗanda Allah yake yin alkhairai masu yawa ga bayinsa. Ya koya mana lafuzzan baqiyatu salihat, wanda Allah ya ce su ne suka fi tara duniya da 'ya'ya. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya koya mana zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda idan mutum ya yi sau 100 kamar ya 'yanta bayi huɗu daga cikin zuriya Annabi Ismail. Babu wanda zai zo da aiki da ya fi shi lada, kuma ya samu kariya da hirzi daga shaidan a tsawon daren, a tsawon ranarsa baki ɗaya. Ya nuna mana sigar istighfari da idan muka yi Idan muka mutu a cikin dare, in muka mutu a cikin dare, aljanna za mu shiga. Idan muka yi shi da safe, in muka mutu a cikin wuni, aljanna za mu shiga. Idan muka yi, akwai sigar da ya nuna mana na istighfari wanda komai girman laifin mutum, idan mutum ya yi, in dai ba shirka ba ne, Allah zai yafe masa. Da sigogi na istighfari daban-daban waɗanda Allah yake so, yake tuba ga bawansa yayin da ya yi su. Ya koya mana addu'o'i wanda dukkan alkhairin da muke nema yana ciki. Ka duba irin addu'o'in da ya koya mana. Idan mutum ya zo ƙara sallah, ya nemi tsarin Allah daga fitinar dujal, ya nemi tsarin Allah daga fitinar kabari, ya nemi tsarin Allah daga azabar wutar jahannama, ya nemi tsarin Allah daga fitintunun rayuwa, ya nemi tsarin Allah daga fitintunun mutuwa. Babu abin da ya haɗa alkhairai na duniya da lahira kamar wannan. Ya koya mana addu'o'in da za mu yi domin ba mu kanmu kariya yayin da za mu fita. Mu roƙi Allah ya tsare mu ta samanmu, ta ƙasanmu, ta damanmu, ta hagunmu, ta gabanmu, ta bayanmu, da neman tsarin Allah kada wato mu halaka ta ƙarƙashin ƙafafunmu. Sigogin addu'o'i da ya koya mana sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikar shiriya, wanda dukkan mutumin da ya kama su ya riƙe su, hakika ya samu rabo, ya samu arziki. Idan ka zo a babin azumi, haka ya shar'anta mana azumi wanda yake mafi kamala. Ga azumin Ramadan wanda Allah ya koye shi ga al'ummomi, ya ba mu shi mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da azumin ranaku masu falala irin su ranar Arafa da ranar Ashura da Litinin da Alhamis da kwanaki uku a cikin kowane wata. In kuma ya soma azumin nafila sai ka ce ba zai daina ba. In ya soma shan ruwa sai ka ce ba zai yi azumi ba. Tsaka-tsaki a cikin koyarwa. Ibadar aikin hajji ya rayar da ita bayan an kashe ta, bayan an gurɓata ta, an manta da ita. Wannan ibada da Allah ya aiko mala'ika Jibril ya koya ma Annabi Ibrahim ita, Allah bai jaddada ta ba sai a hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ku koyi yadda za ku yi aikin hajji daga abin da nake yi, domin ban sani ba, la'alli ba, watakila ba zan sake wani hajji ba bayan wannan hajjin nawa. Ya shar'anta mana ibadar zakka wadda za ta tsarkake mana dukiyarmu, ta tsarkake zukatanmu, ta kawo soyayyar juna da taimakekeniya da juna a cikin al'umma. Zakka wadda ta zamanto ba haraji ba wanda shugabanni za su ɗauka su babakere da su, kamar yadda muke ganin waɗansu mabiyan addinai suna tattara kuɗin mutane suna sayan jiragen sama. Shi idan ya tara zakkar baya ci, an haramta masa, an haramta ma 'yan gidansa. Ya ga ɗansa Hassan ibn Ali ya ɗauki dabino guda ɗaya daga cikin dabinan sadaka, ya kama shi ya rinƙa masa dundu domin ya fitar da shi, yana cewa, "Fitar da shi, ka, ka." Ya ce, "Baka san mu an haramta mana sadaka ba?" Ɗauka ake daga mawadata a raba ma mabukata. Idan ka duba ta babin mu'amala, ya nuna mana cikakken adalci, abinda duk zai kawo albarka a cikin kasuwanci ya kawo shi. Har attajirai, har wato 'yan kasuwa suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza mana suna. Da ana mana sunan cewa 'yan, wato ana mana sunan samasira, wato dillalai, ya canza mana suna da cewa mu attajirai ne. Sannan ya nuna mana ya ce, wannan cinikin da kuke yi akan samu yawan ƙaryace-ƙaryace da rantse-rantse, don haka ku cakuɗa shi da yawan sadaka, sai ya zamanto muku kafara da irin yasarsar magana da ake yi. Ka duba abin da duk zai kawo mana rashin albarka, ya nuna mana shi. Ya ce, dan me ɗayanku zai ci dukiyar ɗan uwanku ba tare da haƙƙi ba? Ya ce dukiyar ɗan uwanka musulmi ba ta halatta sai da yarda, sai da amincewarsa. Ya nuna mana cewar mu bar algus. Ya ce masu ciniki idan suka yi gaskiya suka bayyana duk abin da yake cikin cinikinsu, Allah zai sanya musu albarka a cikin kasuwancinsu. Idan suka ɓoye suka yi ƙarya, Allah zai shafe albarka a cikin kasuwancinsu. Ya nuna mana cewa abin nema ba shine yawan dukiya ba, bal albarka. Kuma ya nuna mana in aka zo babin ɗabi'u kyawawa, ya nuna mana kyawawan ɗabi'u. Ya nuna mana tawalu'u, cewa duk wanda ya ƙanƙan da kai ga Allah, Allah sai ya ɗaukaka shi. Duk wanda ya yi afuwa, Allah sai ya bashi izza. Duk wanda ya bayar, Allah sai ya mayar masa da abubuwa na kyawawan ɗabi'u wanda Allah ya cika su da shi sallallahu alaihi wasallam. To ina za mu samu wannan koyarwar tasa? Wannan koyarwar tasa tana hannun abin da sahabbansa suka gani, suka kasance tare da shi a zamansa da tashinsa, da shigarsa da fitarsa, da shigarsa masallaci da fitarsa masallaci, da shigarsa kasuwa da tafiyarsa jihadi, da tafiye-tafiyensa, da shigarsa gida, da kwanciyarsa tare da iyalinsa, da ɗaure-ɗauren auren da ya yi ma al'ummarsa, da dukkan abubuwa na rayuwar ɗan adam wanda zai yi, duk sahabbai sun kiyaye su. Wannan shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mafi cikarsu, mafi ingancin inda aka tattara su shine a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim da kuma sauran littattafan sunna kamar Muwatta ta Imam Malik da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sunan Nasa'i da sauran littattafan sunna wanda ake karantar da su a majalisai, wanda da su ne ake raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi cancantar mutane gare ni, mafi kusancinsu da ni ranar alkiyama, wanda suka fi yawaita salati a gare ni. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce idan dai ba malaman hadisi ba, ban san su waye ba, domin su ne kullum suke karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane hadisi suke ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu lizimci karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da halartar majalisan da ake karantar da hadisansa da ƙoƙarin muraja'a da sanin waɗannan hadisai da ƙoƙarin aiki da shi. Magabatanmu na ƙwarai sun shiryar da mu akan ƙoƙarin yin aiki da hadisai. Imam Ahmad ibn Hanbal ya rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa sama da miliyan 1 da isnadinsu. Ya ce bai taɓa rubuta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya aiki da shi ko da sau ɗaya ne. To haka suka rayu, shi yasa Allah ya ba su kyakkyawan ambato. Babu wanda zai ambace su sai da kyakkyawan ambato, ba wanda zai ambace su da mummunan ambato sai tsinanne. Allah ka sanya mu a cikin akan tafarkin su.
Amin.
Sanya mu akan tafarkin sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mana idan muka bi shi za mu tsira, za mu shirya. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Mu yawaita salati a gare shi, domin Allah ya umarce mu da yin haka, musamman a rana irin wannan ranar Juma'a, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati a gare ni a ranar Juma'a, domin rana ce wadda take mala'iku suke halartar ta. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين وعن آله الطيبين الطاهرين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
آمين. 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 آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداءك.
آمين. آمين. آمين.
اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين.
آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
آمين. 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 آمين.
إنك تقضي ولا يقضى عليك.
آمين.
إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
آمين. آمين.
تباركت ربنا وتعالى.
آمين.
اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا.
آمين.
وعم بالخير بلاد المسلمين.
آمين.
اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه.
آمين.
واجعل كيده في نحره.
آمين.
واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم آمنا في حلنا وترحالنا.
آمين.
اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك.
آمين.
اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة.
آمين.
وخير الفلاح وخير النجاح.
آمين.
وخير الثواب وخير العمل.
آمين.
وخير الحياة وخير الممات.
آمين.
نسألك الدرجات العلى من الجنة.
آمين.
اللهم اشف مرضانا.
آمين.
اللهم اشف مرضانا.
آمين.
اللهم اشف مرضانا.
آمين.
وارحم موتانا.
آمين.
وعاف مبتلانا.
آمين.
وانصرنا على من عادانا.
آمين.